Auzu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, a wannan rana ta Lahadi, 12 ga watan 7, 2026 miladiya, ne mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya dacar da mu cikin abin da za mu ɗan yi tsokaci a kansa a daidai wannan lokaci. Kamar yadda sanarwa ta fita, zan iya cewa 'yan mintuna kaɗan da suka gabata, wannan sanarwa ta biyo bayan wasu abubuwa da nake ta gani suna ta kaiwa da komowa a cikin social media, wanda sai na ga dacewar in ɗan yi tsokaci takaitacce na cikin 'yan mintuna gajeru akan wannan matsala ko akan abubuwan da suke kaiwa da komowa. Duk wanda yake bibiyar social media, musamman ma page nawa, zai ga wani rubutu da na yi dangane da ɗan uwa a Sheikh Gali Murtala Umar, hafizahullahu ta'ala, dodon 'yan madakhila, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi taufiki wajen nusawa da faɗakarwa da jan hankali dangane da waɗannan mutane. So wani abu ya faru tsakanin shi da wani mai suna Ja'far Lawan, wanda shi a Sheikh Gali Murtala Umar, hafizahullahu ta'ala, ya yi wa wani gyare-gyare na Larabci, ya yi masa tsokaci, ya fitar da kusakuran da wani ba madakhale ya yi. Allahu alam, ban san kowa ya ba. Wannan kusakuran Larabci da wancan dan madakhila ya yi, shi Sheikh Gali Murtala Umar, hafizahullahu ta'ala, ya fito da gyare-gyare waɗanda wancan ya fada a ciki a ɗan gajeren abin da ya rubuta. Shi ko Jafar Lawan, wanda yake ba madakhale ne shi ma, sai ya fito yana rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala cewa wallahi wannan gyare-gyare da Sheikh Gali Murtala Umar yayi, AI ya je ta yi masa, sannan ya zo ya yada. Bi ma'ana ba aikinsa ba ne, aiki ne na AI, ya je ya kwafo ya tura mata, ita kuma ta yi gyare-gyaren, shi kuma ya zo ya yada a matsayin shi ne ya fito da wannan ilimi da wannan gyare-gyare da ya yi. Ya yi wannan rantsuwa kuma ya ce zai bayyanar da hakan, zai tabbatar da cewa AI ɗin ita ce wadda ce wannan aiki. To Sheikh Gali, hafizahullahu ta'ala, ya ta bibiyarsa akan ya kawo gurin, aka ce ya nuna, ya tabbatar da haka a matsayinsa na mai da'awar ya san kwamfuta, ya fito da hakan, amma ya kasa yi. An ce ya zo a sake a yi bidiyo ma, nan ma ya kasa yi. Na ta ganin abubuwa na yan uwa da suke ta binsa, suna ta lallaba shi akan ya yadda ma ya fito, ko da Larabcin ne, idan yana da awar Sheikh Gali bai iya ba, to su zo a dan gwaggwada. To ƙarshe dai magana ta citira, ya tabbata wannan rantsuwar da ya ƙarya yi, abin da Sheikh Gali ya yi iliminsa ne, shi ya zauna ya fitar da wannan kusakurai, yi magana a kansu. To ƙarshe shi ne sai nake comment na wani rubutu a kai, na ce: "Jazakumullahu khairan Sheikh Gali Murtala Umar. Shi kuma yaron naka Ja'far Lawan, a karɓi tubansa, amma a yi a rubuce cewa ba zai sake ba." Wannan jumlar da na rubuta ita ce wasu cikin 'yan madakhila, wasu fitsararru a cikinsu suka ɗauka. Akwai wani yaro a cikinsu, ni ban san shi by face ba in ba ɗazu da na gan shi ba, sai ya ɗauka ike wani rubutu nasa cewa "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya yi screenshot na wannan maganar tawa, shine e posting, ice "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dama akwai wani mai karɓar tuba bayan Allah ta'ala?" I wannan rubutun. So abun ban ɗauke shi da wani kima ba, sakamakon irin wannan rudanin nasu Da wannan kace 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 na ce nasu ɗin da ni baya cikin abin da yake damuna gaskiya. So amma dai na zaɓi ne magana ne saboda su 'yan uwa, musamman ma waɗanda su waɗannan mutanen suke ruɗe su, domin su san irin makircinsu, su san irin yaudararsu. Wannan rubutun da shi wancan ba madakhale na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya yi shi ne saboda na ce wai shi Sheikh Gali Murtala Umar a karɓi tubansa, amma a yi a rubuce cewa ba zai sake ba. Don haka a nan na ce Gali Murtala Umar, Sheikh Gali Murtala Umar yana karɓar mai tuba, shi ake yi wa tuba idan an yi laifuka. To wani abin sai ban dariya, da na tashi sai na yi wani rubutu bayan 'yan awoyi da wancan rubutun nasa, sai nake cewa madakhila iyayen jahilci da sharri da juya magana sun kasa yin raddi tsawon sati 2, an shiga na uku, ƙarshe sai juya magana da cakuɗa takardu. Ina ba ku shawara, kafin ku yi wa mutum gyara ku dinga bincike ko tambayar malamanku, tunda alama ta nuna akwai jahilci tare da ku. Ga hadisin na Aisha nan ta ce a tuba ilallahi wa ila rasulihi. Wataƙila ita ma ku ce bata san aƙida ba. Ku je ku karanta mai malamai suke fassara lafazin at-tauba a haƙƙin bayi, shine al-i'tizaru wa talabul afu. Amma zan ɗan bi ta kan mas'alar a cikin raddin da zan wa Sheikh Bashir Nuhu As-Salafi hafizahullah a satin da insha Allah. Sai na kawo hadisin na Aisha, Allah kara mata yadda, da ake cewa rawar Shekhani an Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha annaha akhbaratu annaha ishtarat numriqatan fiha tasawir, فلما رآها رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحبه صلى الله عليه وسلم قام على الباب فلم يدخله، فعرفت في وجه الكراهية، فقلت: يا رسول الله، أتوب إلى الله وإلى رسوله صلى الله عليه وسلم، ماذا أذنبت؟ نكامو سنة حديثنا إن شاء الله كرمت يده. Wannan posting ɗin da na biyu, sai nake gwada musu cewa shi a tauba a haƙƙin bawa idan an yi amfani da ita tana da bambanci da attauba da ake amfani da ita a haƙƙin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. A haƙƙin bawa idan an yi amfani da attauba, kace na tuba na tuba, na ce da su abin da take magana shine al-i'tizar wa talabul afu, ba da uzuri da neman kuma me gafara dangane da laifin da kai masa, neman yafiya da afuwa dangane da laifin da kai masa. Me dalili na na haka? Shine hadisin na Aisha, Allah kara mata yadda, wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Na Aisha ta zo da ɗan ƙaramin fulo wanda a cikinsa akwai zane da hotuna a jiki. Manzo Allah sallallahu alaihi ya shigo, sai ya tsaya bai ƙaraso cikin ɗaki ba. Shine na Aisha, Allah kara mata yadda, ta fahimci akwai kyama a fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce na tuba zuwa ga Allah kuma na tuba zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah, menene zunubi na, menene laifina? Wannan magana tana na Aisha, sai nake gwada musu cewa ita ke bambance kai amfani da lafazi na attauba a haƙƙin Allah da kuma attauba a haƙƙin bayi, cewa amfani da attauba a haƙƙin bayi ma'anarta al-i'tizar wa talabul afu. Wannan jawaban na yi su kusan aƙalla yanzu kana maganar a awa kusan zan iya cewa da kai awa 10 da wannan jawaban nawa. Amma ko ɗazu-ɗazu sai na ga wani yanayin mun martani, kuma daga cikin martani nasa yake kama magana al'imamun Nawawi, wanda za mu kawo maganarsa a ƙarshe, ta ai ban ma fahimci tuba Allah kaɗai shine ake cewa Allah na tuba, amma tuba ba haƙƙin bawa bane ba. Kuma wai da wa yake kafa hujja? Da al'imamun Nawawi. Kuma al'imamun Nawawi maganar da na faɗa shine dai maganar da al'imamun Nawawi ɗin ya faɗa. So wannan abin sai ya ban dariya sosai. To sai na ce Ba laifi a ɗan takaitaccen lokaci in ɗan yi bayani dan haska musu wasu 'yan maganganun malamai dangane da ita mas'ala ɗin, watakila abin ya zamanto sabo, duk da cewa shi ba madkhali, dukkanin wanda suke jingina kansu zuwa ga Ahlus Sunna wal Jama'a, ba a taɓa masharanci kamar ba madkhali ba, ba a taɓa maƙaryaci kamar ba madkhali ba, ba a taɓa mai juya zance kamar ba madkhali ba. Ya fahimci me kake nufi, amma me zai juya maganar, ya sauya mata riga, ya ɗauko abin da maganar ba haka take nufi ba ya ɗora mata. Gashi fa wannan maganar da ne na cewa tuba a haƙƙin bawa, in ka ce wane na tuba, yana nufin al'itizar. Me dalili? Ga hadisin na Aisha, kuma an ce ban ma fahimci hadisin na Aisha din ba, ban fahimce shi ba gaba ɗaya, kamar yadda na ga wasu suna ta rubutu. Za ku fahimci haka cewa suna da sauya magana. A yan ban sani ba ko shekarun baya zan ce, a Baffa Hotoro ya zo ya yi wata ƙarya, ice farkon wanda ya fara cewa ba ijma'i akan haramcin khuruji ba shine Muhammad Abdul Maqsud a cikin Thawratul Khamis wal 20 min Yanayar. Sai na fito na ci da shi wannan maganar ƙarya yake, ba haka take ba. Ba Muhammad Abdul Maqsud ne ya fara inkarin wannan ijma'in ba, ba shi ne ya fara cewa ba ijma'i ba. Malamai kafin shi, har daga cikin manyan malamai irin su Sheikh Muqbil, sun tabbatar da cewa matsala ce khilafiyya tun kafin a zo a yi thaura ta ƙasar Misra, balle har ya zo ya faɗa. Na kawo malamai da dama, amma ƙarshe sai aka juya magana aka ce ai Kabir Bashir Abdulhamid ya ce ya halatta a yaƙi shugabanni. Banda Allah ya taimaki yan uwa suka da su suka ce a wannan ƙaryar da Baffa ita ce ake magana a kai. Su irin wannan yana yin da yawa. A satin nan ma sun yi shi kamar wannan yaron a Jafar Lawal ɗin. Na yi maganganu kan marasa kunya cikin madakhila, cewa duk wanda ya zagi iyayenmu a shirye muke mu zagi nasa, kuma haka ne. Ƙarshe sai ya ɗauko hoton Malam Bashir Nuhu a Salafi sai ya sa. Da haka duk wanda ya kalli hoton me zai ɗauka? Cewa da Malam Bashir Nuhu a Salafi muke wannan maganar. So duk irin wannan suna nan. To ita wannan maganar mu dawo kanta, ta batun cewa amfani da lafazi na attauba. Bari ɗan haska musu wani abu a gurguje. Na gaya muku ba dogon zance zan ba. Duk wanda yake da Alƙawlul Mufid ala Kitabit Tauhid na Sheikh Saleh Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, ya koma cikin wannan littafi na Alƙawlul Mufid, in dai kana da shi kowane irin bugu, ka tafi babu man jahada shay'an min al-asma'i was sifat, babu man jahada shay'an min al-asma'i was sifat a cikin Kitabut Tauhid a wannan babun. To in dai kana da Alƙawul Mufid na Sheikh Salih Al-Uthaymin, ka ɗauko wannan babun ka duba abin da zan karanta. Duk da yanzu ma ba laifi a haska muku akan shafin, akan wannan screen ku gani. A Sheikh Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala da ya zo yana magana dangane da tuba, sai ya ce: wattaubatu hiya ruju'u ila Allah ta'ala min al-ma'siyati ila ta'ati, walaha shuruɗun khamsatun. Tuba shine komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala daga kabar saɓan da kai zuwa ga biyayya ga Allah. Sai ce tuban nan yana da sharaɗai guda biyar. In ji wa? In ji a Sheikh Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. To sai jero su. A wannan bugun da nake amfani da shi, shafi na 575 zuwa 576, Alƙawalin Mufid ala Kitabit Tauhid na Sheikh Al-Uthaymin. To sai ka wannan sharaɗin tuban guda biyar. Na ɗaya akwai al-ikhlasu lillahi ta'ala. Na biyu, an takuna fi waqti qabuli tauba.
Na uku, annadamu ala ma madha min fi'lihi. Na biyar ice al-iqla'u an dhanbi. Na shida sai ce al'azmu ala adami al'audati, al'azmu ala adami al'auda, kai azama akan kada ka koma zuwa ga wancan laifin da kake. Sai ya ce, ku fahimci wannan magana, ga magana yanzu kamar da kuke gani akan screen. Mai Sheikh Al-Uthaymin ya ce, sai ce wa taubatu lati la takunu illa lillahi hiya taubatul ibada. Tuban da ba a yi wa kowa in ba Allah ba shine tuba na ibada. Kama fil ayati sabiqa, kamar yadda yake a ayar da ta gabata. Wace aya ce? Shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ilaihi matab. Yace to wannan ita ce taubatul ibada. Ice wa amma taubatul lati bi ma'ana ruju'i, amma tuba da take da ma'ana na komowa, fa innaha takunu lahu wa li ghairihi. Wannan tuban ana iya amfani da ita a haƙƙin Allah, ana iya amfani da ita kuma a haƙƙin wani Allah subhanahu wa ta'ala. In ji wa? In ji a Sheikh Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Wa minhu qawlu Aisha, daga ciki dalilin amfani da lafazi na tuba a haƙƙin Allah da wani Allah, ice gashi hadisin na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, hina ja annabi sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo, fawajada numruqatan, annabi sallallahu alaihi wa sallama sai tarar da ƙaramin fulo, fiha suwarun, a ciki akwai zane-zane na hoto. Fa waqafa bil babi wa lam yadkhul, annabi ya tsaya a ƙofa bai shiga ba. Wa qalat atubu ila Allah wa rasulihi madha adhnabtu. Na Aisha tace ina tuba zuwa ga Allah, ina tuba zuwa ga manzansa, manza Allah, menene laifina? Malam ya ce falaysa al-muradu bit tawbati huna tawbatul ibada. Tuba a nan ba ana nufin tuba mai lafazin ibada ba, mai ma'ana ibada ba. Li'anna taubatal ibadati la takunu li rasuli sallallahu alaihi wasallam, domin tuban da yake da ma'anar ibada ba a yi shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala li ghairi min al-khalqi, hakanan ba a yi wa waninsa cikin halittu. Bal lillahi wahdahu, ana yin sa ne ga Allah shi shi kadai. Walakin hadhihi taubatu ruju'in, wannan tuba ne na komowa daga laifin da kai wa mutum, ka ce da shi mai na tuba, in ji al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Wa min dhalika aidan, daga cikin haka ne kuma, hina yadribu al-insanu ibnahu, lokacin da mutum yake dukan ɗansa, lisu'i adabihi, saboda munin ladabinsa, ya yi rashin ji. Lokacin da kake dukan yaro, ya ƙulu libnu, ɗan sai ya dinga ce da kai a tubu, ya dinga cewa baba na tuba, baba na tuba. Wannan fa magana Al-Usaimin ce rahimahullahu ta'ala. Al-Usaimin ne yake wannan magana cewa tuban nan su waɗannan yaran da suka yi ca ba su san akwai tuba wanda yake da ma'ana al'ibada ba, kuma akan iya amfani da tuba wanda yake da ma'anan mai ruju, komowa daga kuskure. Kayi kuskure, ka ce da wani to na tuba, bi ma'ana ina ba da uzuri, ba zan sake ba. Da haka wancan yaron da ya ƙarya ice Malam Gali zuwa kai ka kwafo wannan AI ka bawa ya yi maka wannan binciken, ya rantse da Allah subhanahu wa ta'ala akan ƙarya. Ana ta bibiyar sai ya tabbatar da wannan rantsuwar tasa, i nuna wajen, ya ɗauko, amma yaron nan ya kasa. Ƙarshe dole Malam Gali ya haƙura. Sai muka ce to shikenan Malam Gali, ka karɓi tubansa, amma a yi a rubuce cewa ba zai sake ba. Bi ma'ana wannan magana a fili take. Amma 'yan madakhila, yadda ga sai 'yan rafida, irin yadda al-Imam Ibn Taymiyyah yake siffanta su a wajen istidlali, to jahilai ne. Haka nan a wajen abin da yake ma'qul, Ba su da fahimta ko kaɗan. Ko dai ya zamanto jahilci ne kamar yadda na faɗa, ko ya zamanto mai son zuciya da lallai sai sun ƙaƙaba mutum laifi. Wannan magana waye yake yin ta? Al-Imam Al-Usaimin rahimahullahu ta'ala. Da haka lafazi da amfani da lafazi na tuba idan ka yi shi ga bawa shine abin da na faɗa a rubutu, na faɗa zan tun da safe kusan awa 10 yanzu, cewa ma'anarsa shine al-i'tizar wa talabul afu, ka ba da i'tizari, ka ba da hanzari cewa ba zan sake ba, ba zan yi kaza ba. Gashi al-Imam Al-Usaimin rahimahullahu ta'ala yana cewa daga ciki shine yaro idan babansa yana dukansa saboda ya yi rashin ji, yaron ya dinga cewa a tuba, a tuba, na tuba, na tuba, na tuba. Amma a cikin waɗannan yaran marasa ji 'yan madakhila, ɗazu ina hanya ina jinsa yana cewa wannan jahiliya ce ma, duk wanda zai dinga cewa irin wai ana amfani da shi ana cewa na tuba kaza, na tuba, wai jawai maguzanci ne. Kaga yanzu shi yana gwada cewa ya ma fa al-Usaimin rahimahullahu ta'ala sanin aqida. Irin waɗannan 'yan iskan yaran jahilai wanda har na ga comment ɗinsa wai shi ne ba ma wai ba ma ni ba, wai hatta Prof Rijiyar Lemo ma wallahi wai yana karantar da shi. Irin waɗannan 'yan iskan yaran jahilai da ba su gama karanta irin waɗannan littafai, Alkawal Mufid ala Kitabit Tauhid bai karanta ba, amma shi a madakhila ya zama babban malami, babban shehi, yana ganin manyan malamai al'a'immatul arba'a, Allah ya ƙara musu yadda, yana ganin su wai a ɗaya daga cikin su wai zai iya, wai shi ma yana karantar da shi. Subhanallah. Yana ganin Ibn Taymiyyah mu namu wanda muke ji da shi wai zai iya karantar da shi. Subhanallah. Da yake kun san ba sa son mu ce da Professor Rijiyar Lemo Ibn Taymiyyah na Nigeria. Na ga wani na ta haushi akan haka. So wannan abu na farko kenan. Bari mu danna musu maganganun malamai. Al-Imam Al-Usaimin rahimahullahu ta'ala, za mu sake danna wata maganarsa shi ma. Kafin shi za mu danna ta Ibn Baz, za mu danna ta Al-Usaimin, za mu danna ta Sheikh Salih Al-Fauzan. Bari mu ji ta Al-Imam Ibn Baz me yake cewa akan wannan mas'alar.
للمخلوق يساب إليه أعتذر، يعني أعتذر إلى الله من معصية ومن إلى الرسول من حقه. اللفظ الآخر أتوب إلى الله ولا أتوب إلى محمد، قال عرفت الحق لأهله. نعم. أن هذا معناه التنصل، أتوب إلى الله من حقه وأتوب إليك من حقك يا رسول الله.
So wannan magana ce ta al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala cewa lafazi na tuba, atubu ila Allahi wa atubu ila rasulihi, ma'ana in ka ce na tuba ga Allah, wannan nau'i ne na mai na ibada. Na tuba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai atubu min haqqika, ca ina tuba daga haƙƙinka. Tunda an tambaye shi akai ne, al-Imam al-Usaimin rahimahullahu ta'ala yace ga ma'anarta, kakan iya amfani da ita haƙƙin Allah subhanahu ta'ala, ma'anarta daban, kakan iya amfani da ita haƙƙin bayi, nan ma ma'anarta daban. Kuna su ne malamai na ahlus sunna, wanda na san yaran da za su iya musu rashin kunya, su ma su iya gaggaya musu magana wallahi. Kaɗan da aikin ba madakhale, ba madakhale fes zai iya kallon Ibn Baz ya gaya masa magana fes a rashin kunya ta ba madakhale. Mu sake kunna al-Imam al-Usaimin mu ji me yake cewa akan mas'alar.
عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها أخبرته أنها اشترت نمرقة فيها تصاوير، فلما رآها رسول الله صلى الله عليه وسلم قام على الباب فلم يدخل، فعرفت في وجهه الكراهية، فقلت: يا رسول الله، أتوب إلى الله وإلى رسوله، ماذا أذنبت؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما بال هذه الممرقة؟ قالت: فقلت: اشتريتها لك لتقعد عليها وتوسدها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أصحاب هذه الصور يعذبون يوم القيامة ويقال لهم: أحيوا ما خلقتم.
Daban kakan yi amfani da ita haƙƙin bayi.
وقال: إن البيت الذي فيه الصور لا تدخله الملائكة.
وفيها أيضا جواز إطلاق التوبة إلى المخلوق، مع أن التوبة من العبادات، والعبادات لا تصرف إلا لله عز وجل. وهي قول عائشة: أتوب إلى الله وإلى رسوله. فيقال إن التوبة تارة يراد بها التعبد والتذلل والخضوع، وهذه لا تكون إلا لله. وتارة يراد بها المعنى اللغوي وهي الرجوع. وهنا نقول إن التوبة بالنسبة إلى الله توبة ذل وخضوع، وبالنسبة إلى الرسول عليه الصلاة والسلام توبة رجوع وترك لهذا الشيء. وإلا فمن المعلوم أن التوبة إلى الله أو أن التوبة الخاصة بالله لا تكون إلا لله وحده.
To wannan magana ce ta Sheikh Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala da ya zo hadisin na Aisha da muka fauda da shi, ice wa fi jawazi itlaq lafz at-tauba alal makhluq, cewa a ciki akwai dalili na halaccin amfani da lafazin tauba, na tuba ga wanda suke ababen halitta. Na tuba, me dalilinsa? Yace hadisin na Aisha. Da ka tauba takan zo da ma'ana na me? Na al'ibada a haƙƙin Allah subhanahu ta'ala. In aka yi tilaki ana nufin bauta. A haƙƙin wani Allah subhanahu ta'ala tana gwada me abin da yake na shine neman yafiya, neman rangwame, neman afuwa, shine abin da ake nufi. Da haka ɗan uwanku ne ya ƙarya, sai aka ce ya tuba, ma'ana ya bada haƙuri, ya iti zari, ba zan sake ba. Ya ce Malam Gali, na tuba, ba zan sake maka ƙarya ba, ba zan sake cewa ka kwafo wannan abin a AI ba. Shine abin da ake so. Gashi malamai suna cewa ya halatta ya ɗalaƙin lafazin tauba ɗin a haƙƙin wanda suke mai bayi, ga kuma ma'anarta. Tamam madakhila ka rasa wasu wace irin salafiya suke ne, wani irin aƙida, a ina wai kuka ɗauko salafiyancin naku ne? Ni na rasa wani irin malamai ne suke koyar da ku. Bari mu sake jin al-Imam al-Usaimin dai still zai sake kafa hujja da cewa yaro wanda
ولهذا يضرب الإنسان صبيه ويضرب ويضرب لتكون توبة متميزة عن ويمكن أن يقال إن الرسول عليه الصلاة والسلام لما أخبرها بما أخبرها به قالت: أتوب إلى الله مما أذنبت، فعرفت أنها أذنبت وفعلت ما فيه الإثم، فجعلت التوبة إلى الله وحده دون رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم. نعم. ولهذا يضرب الإنسان صبيه ويضرب ويضرب فيقول: أتوب. أتوب إلى من؟ أتوب إليك. يمكن ما يعرف أن هذا ذنب، التوبة هنا التوبة اللغوية، ولهذا فصلتها فقالت وإلى الله وإلى رسول الله وإلى رسوله، فأعادت حرف الجر لتكون توبة متميزة عن التوبة الأولى. طيب، وفي أيضا هنا قال ماذا أذنبت، وفي الأول قالت أتوب إلى الله مما أذنبت. فيمكن أن يقال إن هذا من اختلاف ألفاظ الرواة، ويمكن أن يقال إن الرسول عليه الصلاة والسلام لما أخبرها بما أخبرها به قالت أتوب إلى الله مما أذنبت.
So wannan shi ma ƙarin bayani ne dai shigen maganar da muka karanta ta a Sheikh Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, wanda yake bambance tsakanin tuba guda biyu. Yace shi yasa in ka zo zaka daki ɗanka, ɗanka zai ce atubu, ma'ana ai atubu ilaika, na tuba zuwa gare ka. Shine ya ba da itizari, yaro ya yi laifi, a zo baban sai na dukan sai na baba na tuba. Ko yaro a makaranta ya zo ya yi laifi, malamin sai yana dukansa, ya ce malam na tuba. Shi kenan su a wajen madakila sai a ce a ai ba wannan bai san, wannan mushriki ne, wannan bai san aqida ba. Amma wajen manyan malamai su Sheikh Ali Usaimin rahimahullahu ta'ala su ko ba haka ba ne ba. Wanda yake bambanta tsakanin waɗannan waɗanda suka kafa kansu a matsayin salafawan ƙarya da ainihin salafiya. Ga maganganun malamai kuna je ana kunna musu ga abin da malamai suke nufi cewa a tauba hunaka tauba shar'iyya wa hunaka tauba lugawiyya. Kuma na zo na yi bayanin nan, amma duk da haka mai a ni ma jira ake ko in tafi wajen mai kwano in ce na tuba, ko a kai ni Tudun Nufawa ne ko tudun ina ne, watakila sai na je can sannan za a karɓi tuba na. Ba inda zan je ni, ba inda zan je, ina nan Kano. In kuka faɗa ne sai mu harba muku rocket na hujjoji da dalilai insha Allah ta'ala. Bari mu ji mai Sheikh Saleh Al-Fauzan ya faɗa dangane da irin wannan matsala ɗin, shi ma an masa tambaya, bari mu ji me yake cewa.
صلى الله عليه وسلم أتوب إلى الله ورسوله، في حديث إكثار السؤال على الرسول عليه الصلاة والسلام لما قال سلوني ما شئتم، فهل هذا من التوبة لغير الله؟
لأنه شق على الرسول صلى الله عليه وسلم، فهو يعتذر إليه مما حصل، معنى إلى رسوله يعتذر.
To wannan kun ji waye yake wannan magana? Sheikh Salih Al-Fauzan hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu wa amaddahu bi sihhati wal afiya, shine ke sharhin wannan hadisi. Atubu ila Allah wa ila rasulihi, yace ma'anarsa shine mai a'tadhiru, a'tadhiru, ina gabatar da uzuri. Shine maganar da muka rubuta da su, kamar ba sa ganewa, kamar ba sa fahimta. Laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi, walau naran nafakhta biha adaa'at walakin anta tanfukhu fi ramadi. Kana ta mai kira amma matattu kake kira, ba sa ganewa, ba sa fahimta, kwata-kwata kwakwalwarsu a doshe take, wallahi a doshe take. Ni na rasa wani irin mutane muke da su waɗannan mutanen. Kai, dole su injiniya su dinga shan wahala, su ta faɗakar da su, su ta wa'azantar da su, amma ba sa ganewa. Daga cikin rashin ganewarsu shine nukɗa ta ƙarshe zan haska muku wani abu ban dariya. Wani ne ya yi, ban san ya kuke cewa ba, a ya mentioning ɗin a sunana, sai na je na gani wani ya mun martani, ya mun martani. So da Allah ina so ba laifi, saboda albarkar babban malaminmu ya ci daraja ta babban malaminmu a Sheikh Abubakar Birnin Kudu. So na ga hotonsa ne akan profile ɗinsa, shi yasa ma har zan iya barin in fito da sunansa, domin ban san shi ba wallahi. Kawai dai na gani an yi mention ɗina, na kuma me an yi tagging ɗina, An yi tagging ɗina, sorry, an yi tagging ɗina kuma na je na ga me ya rubuta. So zan sa abin da na rubuta saboda yan uwan da ban san me yake faruwa ba. In sa abin da na rubuta in karanta muku, sannan shi kuma in sa abin da ya rubuta in karanta muku saboda ku ci dariya. Bari ku gani ni me na rubuta domin ku karanta da kanku, sannan sai in ɗauko nawa nasa shi ma sai in karanta muku. Bari ku gani. So wannan shine abin da na ɗora a kan page ɗin nawa, bacin na ce da shi yaron wancan yaron Jafar, yaron nasu, cewa Malam Gali ya tuba amma a yi a rubuce. To sai na zo da wancan wani shashashen yaro a cikinsu wanda ya ce yanzu ya rubuta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wani jaki a cikin sau. Na fahimci gaba ɗaya baya fahimta komai wannan daƙiƙi.